Ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki.
Yawwa.
Ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki. Ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Baka ji ba ina ta magana. To abin dai dake so in gaya maka, abin dai da aka saba ne yau ma dai kayan abincin gidan nan ranka ta kaf ya kare, ba mu da wani abu da za mu sarrafa a cikin gidan nan.
Ni kuna bani mamaki. Mata me yasa ba ku da lissafi na lokacin? In mutum ba shi da shi ku kuma sai ku dan samu ku agaza ku san yadda za ku taimaka. Me amfanin wannan lockdown din da aka yi?
To kamar yaya kenan?
To ni da yanzu abin da yake hannu na 1000 ce tak ta rage mun.
Wannan magana haka take kullum daga sati har Monday, duk ko da yaushe akwai abin da zaka ci.
Da yaron nan ma mai
Dalili dai baka rasa shi.
Da yaron nan ma mai PTO ɗin nan ya fito sai in samu abin da zan matsowa ba ku. Rike. 500.
To idan ya fito din za a karo kenan?
Rike mana kika sani ko ai saboda lockdown shi za ba fito.
To tsakaninka da Allah, 500 ga ni ga mama ga Sa'idu, yanzu a wannan na ce ma ba komai da za a sarrafa, ya zami da wannan?
Shi da aka ce lockdown, lock, ki ji fasara mana ba a bakin ki ma ki ji lock, loko, lockdown, ku dinga jin fasara shi fasarar lock, loko down ko.
Kaga kai baka ba da kuɗi ba kuma kai ta maganganu.
Ita ba ki bukin shi ne 500 din ma ki ba kuɗi ba ne.
Kuɗi ne amma ba wanda za su wadata ba.
To shi kenan, ja cikin a san yadda za a tattala in yadda yaron nan ma mai fito ɗin nan ya fito sai in san yadda zan matso ba in ka muku.
To za a ƙaro kenan.
Rike wani ɗin tukuna ciki dai je ki dai addu'a Allah da lafiya.
Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To ma da na dawo. Ni zan fita sai na dawo a mana addu'a.
Yawwa. Ɗaya ka za ka fita ne?
Eh, ma zan fita, za mu je kasuwa sai a kai mana addu'a sai mun dawo.
To, a'a, dakata tukunna kafin addu'a.
To.
Dama ina so in gaya maka.
Eh.
In tambaye ka, ina aminiyan nan tawa?
Eh.
Wanda lokacin bikin kan nan ta wahala. Ba abin da bata yi ba.
Dan bari? Dan bari kenan ku?
Eh, to ita ɗin.
Allah sarki.
To shine nake so ka bani, za ta yi bikin ya. Ka bani 5,000, kaga sai in kai mata sai ta ɗan ji daɗi ita ma.
Allah sarki.
Saboda ta wahala sosai a sabgar ka wallahi.
Dubu nawa mama? Dubu nawa kin ci mama?
5,000.
A wannan lokuta din, a wannan shiga lokacin za a baki 5,000 mama.
A'a.
Saboda Allah shi sa, wato shi sa a ranar lahira za a cika mutane dan kama cikin jahannama.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa mama, saboda kin ga dan Allah ta yi, kin ba za ta ce ki mai mata ba. Amma kuma yanzu ta ce
Amma lokacin da ta sha wahala ta yi bikin ta yi abin ɗinka, ai baka ce za a shiga wuta ba. Wai kai me yasa kake irin wannan abin ne hakan nan ne? Iya?
to ai mama, lockdown ba kuɗi a hannun mutane.
Dama ko babu wata lockdown, dama in gaya maka kai ɗin nan dama haka kake. Ba ka son ɓamɓaruwa.
To ina kuɗin suke mama, ina kuɗin suke?
Ya za ka ce ina kuɗi suke? Waye zai dube ka ce baka da kuɗi? In ba za ka bani ba dai kawai ka ce ba za ka bani ba.
Ne kuɗin.
Kai ban taɓa tambayar ka abu ka bani shi cikin farin ciki ba.
Allah ba ki haƙuri.
Me wannan?
500 ce.
Me zan yi da ita? Ai 5,000 na tambaye ka, ban ce maka 500 ba.
Dubu nawa mama?
Biyar. Je ka ka riƙe abinka.
Eh?
Eh, ba na so, je ka.
To.
Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum yaya.
Eh, baka da.
Ka fito?
Na fito, an wanke mota ta?
An wanke. Tafiya za ka yi ne?
Fita idan tafi kasuwa ne.
To dama ina son ganin ka ne.
Me ya faru?
Kuɗi nake so za ka bani, kuɗin registration.
Kuɗin me?
Registration.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yadda zaka ka je ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan za ka san me ya kamata kai.
Wani ban da kuɗi, 500 ce ko?
Dama ba 500,000 na ce ba ai. 15,000 na ce dama sun isa.
500,000. Ka ji mahaukaci.
15,000 kawai na ce.
500 ce ta rage gashi.
To ya na karɓi 500 me za ta yi ma a registration?
Ai ka ji.
Sajida, ki yi haƙuri. Haƙurin nan dai zan daɗa baki duk abin da kuka yi da mijinki ina ji. Na ji duk abin da ya yi. Amma ki yi haƙuri. Eh, ki ƙara haƙuri kan haƙuri, ba komai.
Ku karatun na kuma na zamani kuna bani mamaki. Yanzu mu lokacin da muka yi na karatun, da ne firamare ɗina, ne sakandare, na tafi waje Manhattan University. Ka je ka tambaya, za akwai tarihi Manhattan, mu ne ɗalibai na farko na Manhattan University wanda Mu ne zika kore wanda muka yi ilimi ba tare da mun matsa wa gwamnati ko iyayenmu, mu muke zuwa mu zage mu nemi abin da za mu biya kuɗin makaratu. Mu muke eh za ka karɓa kusa na karɓi.
To ai kai ma ka ce a da. Yanzu ai ba da ba yanzu ba ce ai 500. To yanzu na karɓi 500 me za ta yi min yanzu da fi saboda Allah registration?
In ba in da kana da shi ka tambaye ni.
Gaskiya ya kai wa kuɗi mugun sabo.
In ba kai ma kuɗin mu sabo ka zo ka tambaye ni, ba ka da shi ka ɗauki naka man kai.
Ya gaskiya kawai dai shikenan. To sai an jima sai ka dawo.
Kawai mutum bai da aiki hutawa da abanu kaza ba wannan ba wannan ko har abada ni wallahi na gaji. Yaji ma bari muku wasa ba yaji zan nafka muku in zan samu kamar kwana 40 ban dawo ba. In so ku fara yanka kunyoyin kuna cinyewa.
Shikenan mama.
Eh, yi haƙuri, ba komai.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mama. Kai, mama gaskiya abin da ya yi min ban ji daɗi ba wallahi.
Me ya kuma kai kuma?
Kamar yaya in tambaye shi kuɗin makaranta 15,000 wai ɗau 500 ya bani.
500.
500 kuma makarantar gashi an kusa rufewa. To in yara 500 yanzu.
Ai ni wannan mutum ban san irinsa ba. Kai haƙuri. In Allah ya yarda za ka samu yadda za ka yi. Ba ta 500 ɗin. Ba Sajida, ita ma Sajida abin da aka yi kenan babu kuɗin cefane ba ta ke karɓi 500 ɗin nan.
To gashi.
Ki haɗa da waccan ɗin. Ki
Ai kin san ne dama shi 1,000 ce a aljihunsa.
kawai.
Eh, haka dai ya ce.
Ya ɗauki ɗaya ya bashi shi ma ɗaya.
Da ɗaya dama ya fita haƙura ya shi ya bashi ma wannan ɗin.
To ni ma ba hakan ya min ba, ni da nace ban 5,000 ya ɗauko 500 ya miƙo min da ke karɓa, ba shi ne ya fita ba.
To bai ta mama addu'a za a yi ta masa Allah ya ganar da shi.
Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Ka yi haƙuri.
Allah ya ganar da shi.
Amma mama duk kuɗin sa.
Mu dai ba Kai.
Duk kuɗin sa.
Ina so ka dinga yin haƙuri.
A'a ba.
Ka ji ko? Kana ji? Ka yi haƙuri. Mu dai ba mu da kuɗin da za mu ɗauka mu baka, amma za ka samu cikin fuskar Ubangiji in Allah ya yarda.
To Allah ya kawo.
An ce bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci, kuma Allah ya yarda ba za ka rasa ba.
Kaga kai
Shikenan Allah ya kawo.
Eh.
in kai maya maya mu sai ka dinga zuwa kana ƙara mana.
Yawwa.
A ƙyale shi kawai can ba.
Eh.
Ya je da hi da abin da ɗansa ya riƙe kuɗin sa.
Eh, ba komai, ka yi haƙuri.
Shikenan ku ci gaba da mana addu'a.
Ba komai.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman
A'a, yan mata sun da hutawa. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Duk Allah yan mata idan ba za ki damu ba. Na tabbatar da zuciyarki za ta gaya miki abin da isa na zo na tsaya a kusa da ke.
Haka ne.
Ƙauna ce ta fi sabilillahi. Kuma fuska ke na gani akwai alheri a fuskan nan taki.
Kaga malam, ɗan sahu nake nema tun ɗazu ina tsaye a nan gurin ban samu ba.
Eh, eh.
Kaga ai bai dace ka tsayar da ni haka ba akan titi.
To ai ni dama abin da na hango kenan, na ga kin zo kin fallatsi wannan rana ana fantsama rana irin wannan. Ki zo ki tsaya a wannan guri da ki min wani arziki ki bani lokaci in rage miki hanya zuwa gidanku.
Ni gaskiya ba zan iya bin ka ba, saboda ban san ka ba, ban san inda ka fito ba. Ni kuma abba na dama ya sha faɗa min cewa duk wanda na gani a mota kar in ƙarawa motar shi.
Wallahi bai wa Allah ba wasa ne ya tsaya isa na tsaya kusa da ke ba. Amma ki yi haƙuri. Da farko ya sunanki?
Sunana Sadiya.
Sadiya. Wannan tsayawar da kika yi a rana Sadiya, matsayinki bai kai ki tsaya a nan wuri ba. Ki bani dama in rage miki hanya zuwa gidanku, amma kuma ga cikin ci ai an hana ki irin wannan ki shiga motar wani. Wallahi ba mutumin banza ba ne. Kuma na yaba da dattijan babanki, dattijan arziki ne. Ni ba mutumin banza ba ne. San ki nake da kuma san soyayya aure nake miki. Kuma baiwa Allah, duk da cewa ni abin rufe hancin nawa yana cikin mota, ki ba ki fito da abin gaura a hanci da baki ba.
Eh, na riga na wanke hannuna da sanitizer. Ai ina ganin ai ba wani abu ne ko it's okay for me.
Allah. A Allah sarki, wannan yayi daidai. Shi sanitizer kin san kala biyu ne.
Akwai wanda ake sha. Yanzu kin gani wanda na siyo sha ake yi da safe, ka cika cikin ka da shi. In dai ka cika cikin ka da shi, to har da dare ba abin da zai same ka.
To. Kenan Allah ya sa alkhairi ne.
Alheri ne ma wallahi. Ke ban dama in rage miki hanya.
To.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan
Sadiya, Sadiya. Wato Sadiya, ina cikin tuƙin nan na muna tafi kawai sai in ƙura miki ido in yi shiru. A'a.
A to ka ce ma dai ba driving ɗin kake ba, kawai kana kallon fuskata ce kawai. To Allah dai ya taƙaita wahala kenan.
A'a, ba wai na san abin da na san tuƙi ne, na san tuƙin da nake yi. Wato abin da yasa nake kallon ki Sadiya, na fahimci lalle watakila a zuciyarki akwai wani abu na damuwa.
To.
Wannan shine dan daga mu hankali.
Ai baka san wani abu ba.
Na'am.
Wallahi kasuwa na je.
Na'am.
Na je siyayya. Gaba ɗaya aka ɗauke jakan da kuɗin gaba ɗaya aka tattara.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Ni kaina na rasa ma abin da zan ce ma Umma in na je gida wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi.
Kai, barawo bai ba. Barawo bai ba. Na tsaya ina talaka da zuciyarki nake cewa to lalle yarinyar na akwai wata damuwa. Kuma ni ɗauka ne a'a ko gabatar da kan wanda ne baki ji daɗi ba. To wannan ba matsala, kin san sha'anin rayuwa wani kana tsarawa kuma wani na rusawa.
Haka.
Wannan ba matsala. Ba matsala Sadiya. Ai ita rayuwa kullum tsantseni ake da rayuwa. Sadiya, ga 10,000. Ki 10,000 ki riƙe.
10,000. Duk nawa ne?
Inda hali ki koma kasuwar yanzu, abin da zaki siya ɗin nan ki je ki saya ki kawo gida a amfani da su.
Kai, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla Sadiya.
Allah ya sa haɗuwata da kai ya zama alkhairi.
Ai insha Allahu rabbu ma alherin ne Sadiya.
To amma akwai abu ɗaya.
Na'am.
Ni ina ganin gaskiya ba zan iya komawa kasuwan nan ba.
To.
Saboda abin ya bani tsoro.
Allah sarki, gaskiya ne.
Ni yanzu haka gida ma zan koma.
To wannan ba matsala. To yanzu abin da zaki yi min, mun zo gidan naku ne?
Eh.
Eh, ina ne.
Yauwa. To kaga in ka wuce wannan gidan na farko, na biyu mai baƙin gate.
Eh, mai bakin gidan can na gan shi.
Eh, gidan Alhaji Ibrahim kenan. In ka ce eh kana nan za a nuna maka gidanmu.
Gidan da Ibrahim. To masha Allah. To madalla, na gode ƙwarai.
Ni ce da godiya, na gode sosai.
Madalla. To madalla Sadiya. Kuma in Allah da a cikin weekend zan zo miki. Yanzu abin da zaki min sai ki bani lamba ko? Yanzu in na zo zan sanar miki cewa na zo, ko ba gaskiya ba. Yawa, me lambar to?
Ka sa 080
080
66 66 000.
66 66 000. Madalla, an gama.
Shi ne namba na.
To na gode Sadiya.
Na gode.
Sai na zo don insha Allah.
To, ba damuwa.
Madalla, madalla, yawa.